Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu na yau. Kamar yadda kuka sani, hacking ya zama gama gari a duniya, kasancewar ilimi na kimiyya kullum ƙaruwa yake yi a duniya, kuma kullum ana ƙara gogewa da harkan social media da wasu abubuwa daban. Kasancewar shekaran 2021 da muka shiga, akwai wasu hanyoyi da dama da ake bi a hacking ɗin a WhatsApp ɗinka ko Facebook ko kuma sauran platform. Shi hacking na account ana yin shi ne da manufa daban-daban. Wani yakan yi hacking domin ya yi amfani da account ɗinka ya ɓata maka suna, wani yakan yi amfani da wannan dama ya raba ka da abin da kake so, wani kuma yana yin hacking don wani manufa dai suna da yawa daban. To yau darasinmu shi ne akan hacking na WhatsApp, sabida shi hacking na WhatsApp kusan in ce abu ɗaya ne ake buƙata. Abin da ake buƙata shine verification code, yayin da in ka saka number za a tura code ta message, sannan ka saka wannan verification code, WhatsApp ɗin account ɗin mutum ya buɗe. To a zahiri akwai application ɗin da ake amfani da shi da za a sama shi a wayarka a ɓoye shi, ba za ka gan shi ba, wanda daga zarar an tura maka message, kowane irin message ne, zai yi forwarding ɗin wannan message zuwa wancan lamba. To ta haka zai samu damar da sun tura code ɗin, bayan ka gani ya yi sauri ya saka, sannan sai ya zo kuma ya sa tsaro akan WhatsApp ɗin yadda kai kuma naka ba zai ƙara buɗewa ba. Abin da ya sa ba za mu faɗa muku sunan wannan application yanzu ba, sabida da dama in aka faɗi sunan wannan application wasu za su yi amfani da wannan damar su cutar da wasu. Sabida da kamar yadda kuka sani, da dama hacking wani na jikinka ne ko wani wanda ba kwa shiri da shi baka sani ba, su ne suke amfani da wannan damar su yi maka hacking don wani manufa daban. Ku biyo mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe don ganin duk sirrikan yadda za ka yi maganin duk wani shiɗanin haka na intanet. Saboda da dama wasu suna kallon bidiyon suna tariya, ba za su fuskanci yadda bayanan yake ba. Ɗan uwa, kada ka manta, in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana like, saboda ka samu dukkanin bidiyon da za mu sa a wannan channel ɗin. Mun gode. Ok, da farko abin da zaka fara yi shine zaka zo ka nemi WhatsApp ɗinka, manhajar ka na WhatsApp ma'ana. In ka danna manhajar ka na WhatsApp, daga zarar ya buɗe kamar yau da kullum, sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan ka danna ɗigo-ɗigon nan guda uku, sai ka zo ka shiga settings. Yawwa, daga zarar settings ɗinka ya buɗe maka, sai ka zo ka nemi account kamar yadda kuke gani. In ka shiga account, to ga account nan, ga privacy nan, ga security, ga two step verification. Ma'anar two step verification ɗin nan tsaro ne guda biyu wanda suke da mahimmanci akan WhatsApp, wanda duk bala'in hacking ɗin mutum, in dai ka yi setting na two step verification, to ka fi ƙarfin hacking na WhatsApp. Da farko shine abin da zaka in ka zo misali ka taɓa sorry, in ka zo ka taɓa two step verification, to daga zarar ka taɓa two step verification zai ce maka, "For added security, enable two step verification, which will require a PIN when you register your phone number with WhatsApp again." Duk lokacin da zaka shiga wani WhatsApp da wani waya, to zai tambaye ka bayanan da ka saka a cikin two step verification. Kuma ko da a ce akwai hackers wanda ma kuna tare da su, zaka ga mutum ya ɗauki wayarka dan kawai ya raba ka da WhatsApp ɗinka da kake. In mutum ya hacking na WhatsApp ɗinka, kai da yin WhatsApp da layin kuma sai dai ka ji da labarin wasu suna yin WhatsApp. To ko dan ya raba ka da wannan WhatsApp ya ƙuntata maka, zai iya amfani da layinka. In an tura code a layinka, sai ya kwafi ɗin code ɗin, ba ma sai ya tura maka diversion link na hacking ba, ya maka wani dabara ya hacking. So zai iya amfani da wayarka ya hacking ɗin account ɗinka. An turo ma code a layin ka ya ɗauka, sai ya zo shi ya register na two step verification. To ko da ka so kai WhatsApp da layinka, da ka je za ka shiga, za su tambaye ka two step verification ɗin nan, code da kuma email. To in ya riga ya sa nashi, to fa kai sai dai ka haƙura da yin WhatsApp, kaga wasu suna yi. To abin da za ka yi shine tun kafin a yi maka, sai ka zo kai da kanka, sai ka danna enable. To gashi nan zai tambaye ka code guda shida, enter six digit PIN which you will be asked for when you register your phone number with WhatsApp.
To in ka tashi za ka zo ka yi rijista da kanka. To amma fa ka tabbatar da cewar wannan pin ɗin da za ka sa, ka saka pin ɗin da ba za ka manta ta ba, don in ka manta ta, duk ran da ka canja waya, to nan ma kuma za ka iya ɗan shiga damuwa gaskiya, saboda tsaro ne mai ƙarfi na two step verification ɗin nan a WhatsApp. In ka zaɓi namba, kamar misali zan sa 00000 guda shida, zai ce ma "Confirm your pin", ka ƙara tabbatar da pin ɗin da ka sa, sai ka ƙara maimaita ta. In ka ƙara maimaita ta, to zai tambaye ka email. To shi kuma amfanin wannan email da zai tambaye ka shine duk lokacin da ka manta wannan pin ɗin, ka rasa ya za a yi ka mai da WhatsApp ɗinka, to za ka saka email ɗinka a nan gurin. In ka saka email ɗinka a nan gurin, to shi ne zai taimaka wajen su turo maka wani pin daban ta cikin wannan email. Shi amfanin wannan email kenan. Gashi nan zai ce "Add email address to your account which will be used to reset your pin if you forget it." Yani idan ka manta ta, shi zai taimake ka da kai resetting ɗin pin ɗin, saboda za su tura maka wasu bayanai ta ciki. To daga zarar ka sa email ɗinka something, sai kai next, kai confirming na email ɗinka. Bayan ka yi confirming na email ɗinka, to za ka je ka shiga WhatsApp ɗinka, babu wanda zai ƙara yi maka hacking. Babu ko da a ce mutum ya karɓi wayanka ya yi ko me zai yi, ba zai iya yin hacking na WhatsApp ɗinka ba ta wannan hanyar. Mun gode da kasancewa da DG Natech. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan kada ka manta an baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe domin duk ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ƙara binciko wasu bayanai masu muhimmanci a cikin intanet. Mun gode, mu haɗa cikin bidiyo na gaba.